Wani ne yake tambaya, yake so malam mai ƙarin bayani akan halaccin mining da ake na cryptocurrency.
Cryptocurrency, wallahi an ce alhukmu ala shay far'un min tasawwurihi. Baka iya hukuncin abu haza halalun wa haza haramun li taftaru ala Allah al-kadhib, sai ka san menene abu. Amma abin da kawai na sani yanzu shine abin da kowa ya sani. In ka fito da dala yanzu, ko ina ka ji, za ka karɓe ta ko za ka karɓe ta ba? To kaga wannan fulus ce. In ka fito da naira, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Wannan fulus ne. In ka fito da cryptocurrency, za ka karɓa?
Za ka.
Eh?
Ba za ka.
Crypto, eh, ba za ka karɓa ba. Saboda haka wurin mutanen da suke karɓa tsakaninsu fulus ne, hukumar fulus. Mutanen da kuma suke ba sa karɓan shi, bai da kima, kamar wannan takarda yake, toilet paper. Ko ba shi kake so ka san hukuncin ba? Za ka ba da ƙanƙara dukiya a baka wannan? To amma ku bari ran gaba, ran da aka yi zama babu shubuha gare shi, ya zama kowa da amfani da shi, wannan ba za ka yi tambaya ba. Kullum na kan ba mu hadda yan jaridu sun zo magana almajirai da wasu abubuwa, sun ce muku wani abu. Kaga ku ɗin da kuka zo min da ni ɗin nan, ina za ku duba kakanninmu suna hawan jaki, doki da raƙumi, ko? Shin ni da kai, wani ya zo ya muna wa'azi mu ajiye su mu ɗauki mota? To ku bari cryptocurrency in yana da albarka ba sai ma mutane wa'azi ba, zai maimaye. In bai da albarka kuma, inda ya fito haka zai koma.
Tambayar ka.